Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Zainul Abidin na Haske Writers Association. Littafin marubuciya Slimzy. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda kawai ji ta yi mota ta tsaya, ta yi firgi, ta juya ta ga sun kawo, sai kukan karnuka take ji a ko'ina. Da haka ba ta wata wata ba ta buɗe ƙofar motar ta saka ƙafarta, ya riƙo hannunta, ta juyo ta sunkuyar da kai ƙasa ta girgiza kai. A dare yayi ya Haris, bari in ji. Naji zaki tafin, amma sai kin yi min murmushi. Harara ta watsa masa, ya fashe mata da dariya, dan dole sai da ta yi dariya. Sannan ya ce, kuma da wuri zan zo gidan nan gobe, dan ban goyi bayan ku koma gidan sarki ba, tunda aka iya muku korar kare. Duk halarcin da kuka yi nan gaba ba fata ake yi ba wani abu ya faru a ƙara korar ku. Don haka nan gidan na canja takaddun sunan gidan, tuni na mallaka wa baba. Baki buɗe take kallonsa kafin ta ƙwace hannunta ta yi cikin gida ta gudu. Ya bi ta da kallo yana shafa kansa. Da ƙyar ya tada motar ya bar ƙofar gidan. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Zara ce zaune rungume da mahaifiyarta, wadda gabaki ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya saukar da ikonsa a kanta. Gabaki ɗaya kamanninta sun canja, ta koma masakiya complete, tamkar bagin biya Rumana ba, wadda cikin awanni 10 da suka wuce take cikin ƙoshin lafiya. Tamkar bagin biya Rumana wadda ta kasance kyakkyawar mace mai ji da mulki da iko ba. Tabbas Annabi ya yi gaskiya da ya ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, kuma babu wani ɗan adam da aka gama wa halitta sai ranar da ya koma ga Ubangijinsa. Tabbas ga ishara ta sauka akan gimbiya Rumana. Jan numfashi Zara ta yi ta sauke tana ci gaba da rera kuka tamkar wadda aka yi wa mutuwa. Kasantuwar a nan baban Nu'aim ya barta. Da ƙyar gimbiya Rumana ta motsa bakinta saboda yadda take so ta yi magana, ga mugun ƙishirwa da take ji. Ganin yadda take ta mutsu-mutsu ya sa Zara riƙe ta da kyau ta tallabo ta haɗe da kafe ta da idanuwa. Da ƙyar ta iya furta, "Zan sha ruwa." Ta rufe bakinta da sauri. Zara ta kwantar da kanta ta miƙe ta je ta zaro gorarsuwar wata a cikin firij, ta dawo da sauri ta tallabo kanta ta ce, "Gashi Umma, buɗe bakin ki sha." Tari ne ya sarƙe gimbiya Rumana tun kafin ta sha ruwan, ta shiga kwaro amai mai kumfa-kumfa ko rishar da shi. A wahala take yin aman tamkar ranta zai fita. Tausayin mahaifiyarta ne ya lulluɓe ta, ta rungume ta sosai. Daidai nan yaronta da ke bacci ya farka. Haka ta kwantar da ita, ta ruga da gudu ta ɗauke shi, ta rungume shi, ta shiga jijjiga shi. A tsaye tana yi tana waigen mahaifiyarta wadda ke sambatu kamar haka. Ni ba ni Bilkisu ta yi wa asiri ta shiga tsakanina da mijina ba. Wato Zainul Abidin ya warke zai gadi sarauta ko? To ba su isa ba, kuma wallahi bari in ji sauƙi sai na rama abin da suka yi min. Har da magani aka bani na ci ko? To wallahi duk sai sun ci ubansu. Haka te ta maganganu marasa kan gado har barci ya ɗauke ta. A ɓangaren Zainul kuwa, kiran sallar farko Zainul Abidin ya tashi ya yi nafilfili kamar yadda ya saba har aka yi sallar asuba, sannan ya gabatar da sallah da azkar ɗinsa, ya fito sanye da jallabiya, ya nufi sashin mahaifiyarsa ya shiga. Zaune ya tadda su kan dadduma, shi da mahaifinsa sun idar da sallar asuba kamar yadda ya saba. Ya tsugunna har ƙasa ya gaida su cike da kulawa, sannan ya shaidawa mahaifiyarsa zai fita. Ina za ka je Zainul Abidin da asuban nan? Zan sa a je a kwashe wasu ummatu kayansu yanzu zai fi. Ina ga Zainul ai a bari gari ya waye ko? Murmushi mai martaba ya yi, ya sako masa baki. A'a, ki bar shi ya je, kin san an ce da zafi zafi ake bugun ƙarfe. Sarai ta fahimci abin da yake nufi, ita ma dariya ta yi, ta ci gaba da jan carbinta, ta ɗaga wa Zainul kai alamar ya tafi. Ya miƙe ya fice. Umma tana azkar ɗin safe, kamar daga sama ta ga mutum sanye da farar jallabiya. Hakan ta tsorata, ta ja da baya kaɗan tana zaro ido. Ya Zainul, daga ina kake da safiyar nan? Bai ba ta amsar abin da ta tambaye shi ba, ya ce, ba na so ku ƙara cikakkiyar awa ɗaya cikin gidan nan. Ga mota nan a waje na kawo, za ta kwashe kayayyakinku waɗanda kuke so. Gaba yayi ya bar ta nan a zaune, ya nufi ɗakin da yake tunanin nan ne sarkin dawaki yake. Shi ma ya yi mamakin ganin shi, ya shaida masa abin da ya kawo sa. Bai yi masa musu ba, ya shaida wa inna, ita ma shiri ta shiga yi, suka shiga shirye-shirye. Ummatu kuwa duk yadda ta so ta haɗa ido da shi ko za ta ji sanyi, ya ƙi ba ta dama. Kau da kansa yake yi, duk da shi ma babu abin da yake buƙata sama da ganin ƙwayar idanuwanta. Amma takaicin abin da ta yi jiya shi ya sa shi jin wani irin kishi na damunsa.
Ya yi hakan ne don ya kuntata wa Haris, don ya san tabbas zai zo, zai kuma tarar da basa nan, sai ya ga ta iskanci. Tsaye yake jikin shiga ƙofar gidan, ya juya baya, ta tako har inda yake, ta tsaya, gabanta na tsananin faɗuwa, ga wani tsoronsa da ya cika ta. "Ya Zainul," ta kira, muryarta na rawa. "Menene? Ina jinki," ya ce a taƙaice cikin wani irin dakakkiyar murya. Kasa cewa komai ta yi, kawai ta rakuɓe gefensa ta wuce. Hawaye na sauka a idanuwanta. Wani irin ciwo yake ji ya ga ummata a wannan halin. Baya ƙaunar ganin hawayenta, sai dai dole ya ɗau mataki kanta don ta ɓata masa rai. Ko kafin 7 sun gama kwashe kaya tas, sun nufo gidan mai martaba da kaya niki-niki. Nan Zainul ya zage da shi aka shiga kwashe kayan zuwa cikin gida da ma'aikatan cikin gidan. A ɗayan ɓangaren kuwa zaune suke suna breakfast shi da dadinsa a falo. Dadi ya nisa ya ce, "Haris, ina so kafin in koma Italy a yi bikinka. Menene shirye-shiryenka?" Daɗi ne ya lulluɓe Haris, bakinsa ya kasa rufuwa, ya durƙusa da kansa cike da kunya yana jujjuya cokali cikin ti. Shiru ya yi, sannan ya ce, "Dadi, ni ma hakan nake so wallahi. Tunda an kai kuɗi sai a yi maganar aure, a yi shirye-shirye. Dadi, da kayan akwati ko? Sai a tsaida rana." "Eh, hakan nake so. Bari zan kira abbanka da muka je tare, mu koma gobe akan maganar. Mu koma gobe akan maganar. Yanzu zan yi maka transfer ɗin miliyan 5 cikin account ɗinka, sai ka ɗauki ƙanwarka ku je siyayyar kaya. Idan ba su isa ba zan ƙara muku." Hajiya Kubura ce ta shigo falon jiki a sanyaye. Tun jiya ta rasa abin da ke yi mata daɗi. Ta nemi kujera ta zauna. Alhaji, sai dai in ji kuna maganar aure daga kai sai ɗanka, ba ku sani cikin lamarinku. Yanzu Haris ne zai ɗauki Warisa su je siyayyar kayan aure ina da rai? To, momin yara, ai gani na yi ba ki son auren, kin ce babu ruwanki, shi yasa kawai na ce mu yi ni da yaro na. Murmushi ta yi wannan karan. To yanzu da ruwana tsundum dumu-dumu a ciki. Wani daɗi ne ya lulluɓe Haris, ya rungume momi yana dariya. Cikin zolaya ta dungure masa kai. Kaga ja'irin yaro? Wato kai ka gaji da zama da momi, aure kake so ko? Dukkansu suka sa dariya cike da farin ciki, suka ci gaba da breakfast ɗinsu a tare. "Ina bebi na ne wai?" Dadi ya tambayi momi. "Warisa bacci take yi, ni na rasa me ke damun wannan yarinyar. Ina ga wajen likita zan maida ta dan na gaji. Gaskiya momi," cewar Haris yana kai farfesu bakinsa. A ɓangaren sa Gimbiya Rumana kuwa, trying nomban Halima Zara ta ƙara yi, ganin yadda Gimbiya Rumana ke numfarfashi, ta nufi wajen mahaifinta. Ya ƙi saurarenta. So take a kai ta asibiti amma ya ƙi. Ta yi kira na biyu kenan ta ji sallamar Halima cikin ɗakin. Ta shigo sanye da hijabi, fuskar ta a kumbure, idanuwanta sun yi jajir. Yaranta biye da ita, da Sumayya da Samir sanye da kayan sanyi. Kallo Zara ke bin Halima da shi, baki buɗe har ta shigo. Cak ta tsaya, Halima tana bin mahaifiyarta da kallo. Cike da mamaki da tsoro ta zaro ido za ta yi magana, Samir ya ce, "La, Ummu, dubi Ojuju." Ya kwashe da dariya yana taɓo ‘yar uwarsa. "Me ya samu Umma? Ya na ganku a wannan sashin da babu kowa? Na shigo Uwala ta ce min kuna nan." Takaici ne ya lulluɓe Zara, ta shiga zayyana wa Halima abin da ta sani daga farko har ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Halima. Wannan wace irin bakar rana ce na gani a daidai wannan lokacin? Jiya ni ma muka samu matsala da Prince da mahaifiyarsa. Ta ce sai ya sake ni jiya. Shi ne ya sake ni har da duka.
Wata irin zabura Zara ta yi ta ɗora hannu a ka.
Na shiga uku na lalace. Wace irin mummunar kaddara ce ta same mu?
A ɓangaren Haris kuwa, fakin ya ƙofar gida, ya kashe motar ya fito. Yana sanye da tracksuit kansa da hular sanyi mai rubutun Letayu a jiki. Ya nufi ƙofar gidan, sai dai katon padlock ya gani, ya sanya shi ya turus, ya yi maza ya ciro wayarsa ya kalli agogo. Karfe 11:30. Ina suka je? Ya tambayi kansa cike da tashin hankali. Zuciyarsa ce ta raya masa kila suna gidan mai martaba. Ya juya kawai ya nufi motarsa, ya shiga ya tada ta ya bar ƙofar gidan. Tarba suka samu ta musamman daga ɓangaren Gimbiya Bilkisu, wadda dama ta san tun bayan fitar Azainul can ya nufa, ko ba a faɗa mata ba. Shi yasa ko kafin su iso an gyara sashen Gimbiya Rumana, duk da dama ba wani abu ya same shi ba. Sannan an yi breakfast da su, abinci kala-kala aka shiga shigowa da shi sashen Gimbiya Rumana, wanda ya kasance yanzu sashen sarkin dawaki da iyalansa. Baki buɗe inda take bin bayi da kuyangu, ganin yadda wannan ya shigo da wannan, wannan ya fita da abinci wannan kala-kala.
Kallon Ummatu ta yi suka haɗa ido, ta saukar mata murmushi tana jin wani irin sanyi a cikin zuciyarta da wata nutsuwa ta musamman da ta tsinci kanta ciki. Ni ko wannan abincin da ake shigowa da shi, Ummati, ai yayi yawa. Ina za mu kai shi? Daga bakina sai naki sai na babanku. Ita dai Ummatu murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Janyo plate inna ta yi tana shirin serving ɗinsu. Wata baiwa ta shigo da sauri ta amshi plate ɗin. Ranki ya daɗe, ba aikinki ba ne wannan. Wannan hidimar tawa ce. Sunana Ikilima. Ni ce mai aikin na sashen, duk abin da kuke buƙata ni ce zan yi muku. Inna ga lalatai tana bin Ikilima da kallo, wadda ta ci gaba da aikinta. Ta yi serving ɗinsu da abinci. Kowa ta dire masa a gabansa. Tea Ummati ta ɗauka ta kurɓa. Ta ajiye kwaf ɗin kenan. Haris ya sallama cikin ɗakin. Sai dai gabanta ya faɗi da sauri. Suka ido huɗu, ta kau da kanta. Inna da ke zaune sai fara'a take yi ta duba Haris. A'a, Harisu, sai ka je can ka ga baka gan mu ba ko? Wallahi Zainal Abidin tun asuba ya je ya kwaso mu kamar masu shirin barin garin. Murmushi Haris ya kakalo ya ɗan tsugunna. Ina, ina kwana? Lafiya kalau Haris, ya maman naka? Lafiyansu kalau, ta ce a gaishe ku. Ya koma kujera ya zauna yana jifan Ummati da wani irin shu'umin kallo da ita ku baki ɗaya ta rikice, da ƙyar take cusa abincin a cikinta. Inna ce ta katse shirin. Haris, a zuba maka abincin ka karya mana. Siririyar ajiyar zuciya ya sauke. Na karya inna kafin na fito. To shikenan. Ta miƙe ta bar musu falon ta nufi ɗaya daga cikin ɗakunan. Tasowa ya daga inda yake zaune ya dawo daf da Ummati ya zauna yana fuskantar ta da wani irin mayan kallo. Ko kifta idanuwansa baya yi. Duk ta takura da irin kallon da yake mata, ga wani irin bugawa da zuciyar take yi. Turo baki kaɗan ta yi ta jefa masa harara. Ta ɗauko kwaf ɗin tea za ta kai bakinta, ya riƙe da sauri, ta yi masa wani irin kallo. Ka riƙe min kwaf ina cin abinci. Idan tea ɗin ya yi sanyi ba zan iya sha ba. Kallonta kawai yake yi ba tare da ya yi magana ba. Ɗaga labulen ɗakin da aka yi ne ya sa su duk su biyun juyawa a tare. Hannun Haris na jikin kwaf ɗin Ummati. Zainul ne tsaye a bakin ƙofar, murmushi ya yi. Sorry bros, na shigo ban yi muku sallama ba. Hope ban yi laifi ba. Ya ƙara she maganar yana murmushin gefen fuska. Gyaɗa masa kai Haris ya yi, shi ma yana murmushi. Yanzu nake shirin shiga wajenka, dama idan na gama da nan ɗin. Ok, sai ka shigo, Zainul ya ce a taƙaice, sannan ya yi wa Ummati wani irin kallo ya fice. Ido ta bi shi da shi har ya ɓace, bata sani ba sai da Haris ya ɗan taɓo ta sannan ta firgigit ta dawo da hankalinta tana sauke numfashi. Cije leɓe Haris ya yi cike da kishi ya ce, Ummatu, na san zuciyarki ba ta tare da ni, gangan jikinki ce take tare da ni. Sannan ina ji a jikina ba kya so na Ummati. A sanye yayi maganar yana furzar da iska daga bakinsa. Tausayinsa ne ya lulluɓe ta, ta dube sa da lulu eyes ɗinta. Me yasa zaka ce haka ya Haris, bayan kana shirin aure na? Sannan ka ce bana son ka. Ba kya sona, kina dai tausayi na Ummati. Sannan ko na aure ki gangar jikinki kawai zan aura, amma ruhinki da zuciyarki tana can wani waje daban. Miƙewa ya zura hannunsa cikin aljihunsa, sannan ya ce, yau su Daddy suka ce suna so su zo a tsaye da ranar aure na da ke. So na zo in shaidawa baba ne kuma na ga kamar baya nan, amma ki shaidawa inna. Da ƙyar ta haɗiye miyan da ya makale mata a makoshi ta ce, to. Hanyar waje yayi ta bi shi da kallo, ya fice ko waigen ta biyi ba. Wani irin kuka ne ya taso mata, ta toshe bakinta ta faɗa kan kujera tana rera kuka mara sauti. A ɓangaren Gimbiya Rumana kuwa, duk wani bincike likita ya yi iya ƙoƙarinsa wajen binciken abin da ke damun Gimbiya Rumana, wadda Halima da Zara suka yi sammakon barin gidan da ita ba tare da kowa ya sani ba. Duk sun fita hayyacinsu, sun tsorata da yanayin mahaifiyar tasu. Gashi ba su da wasu dangi ta ɓangaren mahaifiyarsu wanda suke jituwa da su. Duk wanda suka kira suka shaida masa abin da ke faruwa sai dai ya ce Allah ya sauwaƙe, ko ya ce ina mulki da sarautar, ina dukiyar, me yasa ba za su yi mata magani ba a yanzu? Amsar kenan. Halima ta share hawaye cike da nadama da tsananin damuwa. Ta dubi doctor da ke ta rubuce-rubuce a fayil ɗin Gimbiya Rumana. Likita, yanzu babu wani taimako da zaka iya yi mata wanda za ta samu relief ko yaya ne? Musamman wannan aman da take yi mai wari ga shakuwa da take fama. Ni kurajen da suka mata kaca-kaca ba su dame ni ba kamar waɗannan abubuwan. Ajiye rubutun likita ya yi.
Ya fuskance su duk su biyun yadda suka fita hayyacinsu, ga damuwa ƙarara a fuskarsu. Babu abin da zan iya yi mata wanda ya wuce ƙwayar maganin nan da na baku ku rinka bata, shine kawai mafita. Shi ma zugi da raɗaɗi kawai zai cire mata, da ko da yaushe za ta kasance cikin bacci, saboda yadda na ga tana sumbatu kamar mai taɓin hankali. Kuma mun yi gwaji a ƙwaƙwalwarta lafiya lau, don haka babu abin da zan iya wanda ya wuce hakan. Hawaye ne ya gangaro wa Zara, ta ce, "Likita, why not ka yi admitting ɗinta a nan har ta ɗan samu sauƙi?" Sorry to say, ranki ya daɗe, gaskiya ba zan iya ba, saboda idan kin lura babban asibiti ne nan da ake kawo marasa lafiya daban-daban, sannan ba mu gano cutar da ke damunta ba, balle mu san yadda za mu magance. Kada ta zo ta shafi waɗanda ke kwance a asibitin. Kin ga an ɓata goma biyar bata gyaru ba. Don haka ga wannan takardar, ya miƙa musu. Da sauri Halima ta karɓa ta karanta. Takardar sallama ce ya basu, sannan ya miƙe. "Ina da patient suna jira na a waje, za su fara shigowa ganina. Don Allah za ku iya tafiya." Ya nuna musu ƙofa. Miƙewa Zara ta yi tana gyaran goyonta cike da takaici. Mu je, Halima. Fitowa suka suna jan kafa da ƙyar har ɗakin da Gimbiya Rumana ke kwance tana ta sharar baccin wahala. Kallanta kawai suke yi, bacci take yi, amma yadda take sauke numfashi tamkar mai asma, ga manyan ƙuraje da suka yi bulu-bulu cike da fuskarta, gwanin kyama. Haka suka tashe ta, ta tashi a firgice da wannan sambatun kamar kullum. An ɗaura Zainal Abidin a gadon mulki ko? Insha Allahu ba zai hau sarautar nan ba. Dukkan su kallo suke binta da shi kawai cike da takaicin maganganunta. Da ƙyar suka kama ta suka nufi waje da ita. Asibitin cike yake da mutane, duk inda suka bulla kallonsa ake yi, har da leƙe. Masu tausayi na yi, masu toshe hanci da rufe idanuwa suna yi, har suka iso wajen motarsu. Da kansu suka shigar da ita cikin mota. Halima ta koma mazaunin direba, Zara na gefenta rungume da yaronta da yake sharɓa bacci. Ina muka nufa ya Zara? Gidan Hajiya da ke bayan gari, inda ta siya kwanaki ɗin nan. Can za mu je tunda Abba ya ce bai buƙatar ganinta a gidansa. Idan ya so sai ku zauna tare ko? Na san baban Samir insha Allahu zai mai da ke. Zan yi wa Daɗi magana ya kira shi a yi sulhu. Kada kai Halima ta yi ta ja motar a guje suka bar harabar asibitin. A ɓangaren mai martaba kuwa, gyaran murya ya yi bayan Gimbiya Bilkisu ta gama koro masa shawarar da ta zo da ita. Gefe Zainul Abidin ne zaune ya sha shadda faraƙal da baƙar hula, ya sadda kansa ƙasa. Shawarar da kika kawo Bilkisu na ji daɗinta, ta aura wa Zainul Abidin Ummati. Ya yi hakan, dama tunanina da nake yi kenan, tunda yarinyar nan ita ce ta yi wahala da yaron nan, kusan in ce ita ce silar samun lafiyarsa. Duk da dama na fahimci akwai soyayya da shakuwa a tsakaninsu. Kawai kawai zan nemi sarkin dawaki da maganar yau bayan isha'i, in ji ya zami. Ba lokaci za mu ɗauka ba, sati ɗaya ne kacal za mu sa a gudanar da hidimar. Murmushin jin daɗi Gimbiya Bilkisu ta yi. Dama Fiye Nuruddin ya aiko akan a nema masa izinin aurenta ɗan sarkin Agadas, shine na ce idan har sun shirya kawai kai musu izini su turo a gudanar da bikin gabaki ɗaya. Jinjina kai mai martaba ya yi cike da nishaɗi. Masha Allahu, alhamdulillah. Sannan dama yaron nan Musaddiq na hango masa warisa tun da daɗewa, idan hakan ne duk a haɗa su a yi musu aure. Auta Afnan kawai za ta rage. Dariya suka ba wa Zainul, kawai ya miƙe ya fice. Duk suka bi shi da kallo cike da ƙaunar ɗan nasu. Bilkisu, amma kin san Zainul Abidin da ni yake kama ko? Sai yanzu da ya samu lafiya na hango tsantsar kamar mu. Amma ai akwai abin da ya ɗauko nawa, ba duka yake kama da kai ba. Ta maganar cike da zolaya, dukkansu dariya suka sa cikin farin ciki. Zan sa a sanarwa sarkin dawaki kiran nawa bayan isha'i. To, Allah ya kai mu, ya ƙara girma ranka ya daɗe. Amin, ranki ya daɗe. Ya maganar yana dariya. Ina ga tun da bayan sallar la'asar ka ce za su zo maganar tsaida ranar, ya kamata a sanarwa da mutanen gidan nan. Tunda mun dawo nan kada mu yi abu da kako. Sarkin dawaki zai yi magana, Ikilima ta yi sallama ta shigo ta zube a ƙasa. Ranka ya daɗe, saƙon kiran gaggawa daga mai martaba cewar yana buƙatar ganawa da kai bayan sallar isha'i a fadarsa. A tsorace sarkin dawaki bakinsa har rawa yake yi ya ce, to Ikilima jeki. Kallon inna ya yi, ba zan bari har wannan lokacin ba, zan je yanzu in ji dalilin kiran. Ina ga zai fi ko? Tunda yanzu ɗin Ba wani abu nake yi ba. Eh, ka je ɗin, Allah ya sa mu ji alheri. Amin. Ya miƙe yana gyara babbar rigarsa ya yi waje. Gurfane sarkin dawaki yake a gaban mai martaba yana kwararo masa dalilin nasa na kiransa. Ya ɗora da cewar babu wata sakayya wadda za a yi wa Ummati dangane da hidimar da ta yi da yaron nan Zainul Abidin face a ɗaura masa aure da ita, tunda alamu sun nuna cewa suna son junansu dukkansu su biyun tun suna yara. Shi yasa na yanke shawara da mahaifiyar yaron da yaron akan in tuntuɓe ka akan maganar nan ta auren yaran. Ina so in ji daga bakinka yiwuwar hakan, tun da gashi ɗan uwan yaron nan Haris an ce an nema masa aure. Shi yasa nake so dukkansu a haɗa su a yi auren gabaki ɗaya. Ko kafin mai martaba ya gama koro bayaninsa, sarkin dawaki ya jiƙe da gumi tun daga kansa har jikinsa, ga mamaki da al'ajabi da ya yi akan maganar wai Ummati ce za ta auri ɗan sarki. Shi kanshi sarkin da kanshi yake nema wa ɗansa auren Ummati? To da wani baki zai sanarwa da mai martaba cewa an ba da auren Ummati ga ɗan uwan Zainul Abidin, tunda ba su sanar da su hakan ba? Shiru sarkin dawaki yayi ya kasa magana, har mai martaba ya gyaran murya ya ce, "Sarkin dawaki, ka yi shiru da maganar baka ce komai ba, ko akwai wata damuwa ne? Idan an riga da an bawa wani aurenta ba wani abu bane, Zainul sai ya haƙura ya auri 'yar uwarsa Warisa." Gaban Zainul ne ya faɗi, wanda ya kunno kai zai shigo wajen mahaifinsa. Jin furucin da mahaifinsa yake yi ba ƙaramin tada masa hankali ya yi ba. Da sauri ya shigo fadar, har ƙafarsa na harɗewa, fuskarsa babu annuri. Take maganar da suka yi da Haris ta. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.